Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Palm Ministry a sunana na YouTube channel, kuma ku sami na Ilimin Tafin Hannu TV channel. A wannan channel muna kawo karatuttuka akan abin da ya danganci karatun tafin hannu, haka zalika burji da tawadan Allah, haka zalika kuma da karatun fuska. Wasu lokaci suka idan ina live, mutane sukan tambaye ni yaya matsayin wa'innan karatuttuka suke, ko da addinance, haka zalika kuma ko da a zamanance. To, a sani na da ilimi kogi ne, inda naka ya tsaya a nan na wani ya soma. Haka zalika kuma ilimi baiwa ne. Akwai lokacin da ko da baka karanci abu ba, a cikin sauƙi sai kuma Allah ya sa ma abun a zuciya, ta yanda kana karanta wani abu ka samu fahimtar wannan abun. Ta yanda ƙasashen da suka fi mu kenan, yanda yaro yana son abu kaza ko kuma abu kaza fi karkata akan zuciyar shi, sai ku ga sun goya mai baya akan yin haka. Mu kuma sai a nuna mana akasin haka. Ilimin tafin hannu ilimi ne da ke cikin ilimuka, wanda yana ƙarƙashin ilimin astrology, wanda da Hausa ake kiran shi da ilimin taurari. Kuma ilimin taurari kowa ya san cewa abu ne wanda yake a zahiri, in ma ka yarda da shi, in ma baka yarda da shi ba. Kuma ilimi ne wanda ya samo asali tun daga tushe har daga tsantsan annabawa. So ilimin tafin hannu ilimi ne wanda a tafin hannunka za a karanci abin da ya danganci rayuwanka. Ni ga ni karatun hannunka kamar madubi ne na rayuwanka, ta yadda idan na ga karatun hannu, na ga hannunka, zan ga kamar abubuwa da yawa da suka ƙunshi rayuwanka. In ma daga ɗabi'u, halaye, in ma daga guraren zuwa, abubuwan faɗa, da kuma yadda zuciyanka take iya kasancewa. Ba wai abu da ka ƙullata a zuciya ko ka ajiye a zuciya ba. No, yanayin ɗabi'ar zuciyanka da yanayin halinka da kuma yanayin ƙwaƙwalwarka da kuma ƙarfin kuzarin tunaninka. Haka zalika kuma da abubuwan da suka ƙunshi tafiye-tafiye na rayuwanka kusa da ƙasashen da kake ko kuma wajen ƙasar da ma kake. Haka zalika daga tafin hannunka akan ga abubuwa da yawa, wanda abin da ake gani a tafin hannu, ga masana da suka fi mu sani da zurfi a karatun, sun san cewa kusa abu 300 da ƴan kai ne. Kun ga duk wa'innan karatukan da nake fitowa, har yanzu ban ci kashi 1 na kashi 10 karatun tafin hannu ba. Amma in ana tafi kuna bibiye da ni, za ku ta ganin wasu al'amuran. Haka zalika ɗan karatun da na yi daga farkon videos da na fara sa a YouTube har zuwa yanzu, idan da aka zauna ka nutsu, kowane layi da na yi bayani da akan shi, da kuma shape ɗin hannu, yanayin kuma tafin hannu, da kuma yanayin kalan hannu, har zuwa yanayin yatsan hannu. Idan ka duba ka ga irin naka, ka fitar da wayannan videos ɗin, ka yanko daidai guraren clip ɗin da na yi magana akan irin naka, in ka jera su a waje ɗaya, za ka ga cewa kamar na yi magana akan ka 100%. Baka taɓa gani na, ban taɓa ganin ka ba. A yanzu na kawo wani tsari ta yanda duk ƙarshen watan Allah ya kai mu, zan dinga ƙoƙarin fito da record ɗin da na yi da wasu wa'inda suka amince in sa muryoyinsu a media idan na karanta musu hannu, ko kuma wanda suka min reply da abubuwan da na faɗa. Za ku ji daga bakinsu irin shaidan da suka yi wa karatun da kuma irin shaidan da suka yi wa karatun da na yi musu. Shi kuma karatun fuska abubuwa da suka ƙunshi ɗabi'unka, yanayin rayuwanka, da kuma yanayin jin daɗinka na rayuwa, da kuma irin yanayin damuwa da matsalolin da kakan iya fuskanta ko kakan iya faɗawa ciki. Ta yanda daga karatun fuskanka za a iya faɗa ma abubuwa da yawa da suka ƙunshi kai ma karan kanka a rayuwa. Hannu, kamar misali a ce ka sai sabuwar waya ko ka sai sabuwar mota ko ma menene na bature, idan ka sai shi sabo, yana zuwa da ɗan wani littafi, wanda wannan littafin akan kira shi da manual, a fahimta na kenan, ɗan guntun turancin da na sani. Wannan littafin shi zai ɗan ƙoƙarin guiding ɗinka akan wannan wayar da ka siya, ya nuna ma yanda za ka sarrafa wayan da yanda al'amuran wayan suka ƙunsa. Zai nuna ma wayan physically, haka zalika ya nuna ma abubuwan da suke cikinta daga wannan littafin. Wannan littafin yana zuwa da yaren da kowanne kowa zai iya fahimta, in ma yaren turanci, in ma yaren ƙasar da suka yi wannan wayar. Wannan misali kenan, ɗan adam kenan da har in yayi waya yakan iya haɗa wannan wayar da ƴan wasu abubuwan da idan ka yi karatu ka san turanci, kaka iya karanta abin da ya ƙunshi wannan wayar. In ma Faransanci na rubuta da Faransanci, kaka iya karanta abin da yake jikin wannan littafin ka fahimci me wayan ta ƙunsa. To, haka zanen hannu yake kai ma a rayuwanka. Idan ka kalli naka, kalli na ɗanka, ko kika kalli naki, kika kalli na ƴaƴanki, haka zalika ko na mijinki ko na matarka ko na wanka ko ƙaninka ko na ɗan uwanka, za ga akwai wanda zanuka da sun yi daidai da juna, akwai kuma wanda suka bambanta. Da wanda suka yi daidai da juna, in ka fahimci ɗabi'an shi da halinsa, za ka iya fahimtar cewa irin taku ta zo ɗaya ta wata fuskokin. Haka zalika kuma idan ka duba da kyau, in ka kalli cewa akwai inda suka bambanta, za ka fahimci cewa akwai inda kuka bambanta a tsakaninku. Ko da ku ƴan biyu ne, kuma ko da ƴaƴanki ƴan biyu ne ko ƴaƴanka ƴan biyu ne, ka kalli hannayensu, za ka iya fahimtar wasu zanukan da wani na da shi, wani bai da shi. Shi yasa ake cewa ƙaddararka tana tafin hannunka. Haka zalika tawadan Allah tana fitowa a sassan jiki. Duk za ka samu cewa inda nawa yake na wani ba a nan yake ba. Haka zalika inda naka yake ba haka daidai yake da ɗanka ba, kuma ba wanda bai da tawadan Allah a jiki. Tawadan Allah tana nan kala da kala. Akwai ja, akwai brown, akwai baƙa, haka zalika kuma akwai fara, haka zalika kuma akwai ruwan ƙasa. Tawadan Allah kenan. Amma mafi akasari wanda muka fi gani a jiki, baƙa ta fi yawa.
A fuska, kowane yanki da kowane lungu da fita fuskanka akwai ma'ananta. A tafin hannunka akwai ma'anan shi, a bayan hannunka, a sassan jikinka, duk akwai abin da yake ma'ana, yake magana a tattare da rayuwanka, imma a karan kanka, imma a kai mutumin da ya kasance tare da kai. Bayani akan tawadan Allah kenan. Haka zalika bayani akan buriji. Ga wasu sukan yi amfani da sunan uwa da sunan mahaifiya su fitar da burjinka. Burji yana tare da tauraro, ta yadda idan aka san kai wane ne kai a burji, za a iya faɗa ma tauraron ka, abubuwan da ya ƙunshi rayuwarka, abubuwan da ya dace ka dinga yi, da irin masu sunan Allah da ya kamata ka dinga ja, da irin addu'o'in da ya kamata ka dinga yi, da irin surorin da ya kamata ka mai da hankali sosai wajen karanta su domin yin addu'o'i, da irin kwanakin da ya fi dacewa da kai, da irin awanni da sa'an nan da ya fi dacewa da kai. A irin wannan karatuka an samu saɓanin fahimta tsakanin wasu littattafai daban-daban na wanda suka kawo karatun burji. Amma ga mu ta fagen Turanci muna amfani da date of birth ne, ta inda shi date of birth ko an yi ka fahimta na yakan saba, yakan samu bambanci sakamakon me za a iya haifan mutum ranar Lahadi, ranar Lahadi kuma wanda an san tauraron Shams ne, ma'ana tauraron rana ne yake wannan yake shugabanci a wannan ranar. Aka iya haifan ka ranar Lahadi, ka zamto cewa kai tauraron da yake jagoran ka kuma ba tauraron Lahadi ba ne, yakan iya zamto tauraron ranar Laraba ne ko kuma na ranar Juma'a. Kun ga akan samu irin bambanci a tsakanin juna a irin haka kenan. Amma mu na date of birth akan yi amfani da kwanakin haihuwanka, ma'ana a ce misali an haife ka 6 September 1982 alal misali kenan. Idan na san cewa ga date of birth ɗinka, zan iya fitar maka da adadin kwanakin da kai a rayuwa, zan iya fitar maka da adadin shekarun da kai, adadin sa'annin da kai, adadin seconds, tun daga kan second, minti, awa, kwana, sati da watannin da kai a duniya, zan iya fitar maka da shi amfani da date of birth ɗinka kenan. Kuma shi ma zan fitar maka da burjinka me yake nufi. Haka zalika har yanayin tafiyan zuciyanka ma, da yanayin bugun zuciyanka, da ma yanayin wasu abubuwan da yake da alaƙa da likitanci, har ma da yanayin wasu abubuwan da suke da alaƙa da date of birth ɗinka, ma'ana suke alaƙa da ɗabi'unka da yanayin halayyanka, har da irin abubuwan da suka iya faruwa masu kyau da marasa kyau na dangane da rayuwanka, duka zan iya fitar maka da shi idan aka amfani da date of birth. Shi yasa ake cewa karatun burji, wanda da Turanci muke kiran shi da zodiac sign. Haka zalika shi burji yakan yi nuna cewa da wa ya kamata ma ka yi rayuwa a zaman aure ko a kasuwanci ko a zamantakewa na zamantakewa haka na rayuwa. Yakan iya fitar ma da irin mutanen da ya kamata ka yi rayuwa da su. Idan ka yi misali a ce Gemini ne, wa ya dace da kai? Haka zalika idan kai Aries ne, wa ya dace da kai? Idan kai Taurus ne, wa ya dace da kai? Haka zalika idan kai kuma Scorpion ne, wa ya dace da kai? Burji suna nan guda 12 ne, ta yanda wayannan guda 12 akwai guda uku da suna nari, guda uku da suna hawa'i, guda uku da suna ma'i, guda uku da suna turabi. Wanda a wannan karatun in aka zo mu na gargajiya kenan, amma mu a wajen mu muna kiransu da land, air da water, ko kuma wasu su ce sea da kuma fire. To ba cika ku zan yi da karatu ba, ko kuma ba cika ku zan yi da surutu ba. Wannan na ɗan yi ta'arifi kenan akan wannan karatun. Na ga na yi posting sosai na wannan satin, na bidiyon ma ya zama viral, ta inda wani posting ɗin da na yi an samu mutane da yawa da suke yin comment, saboda ba san tushen karatun ba, ba san daga ina aka fara, ba su ji ma wasu abubuwa daga bakina ba, ba su kuma fahimci da ma karatu ya dosa ba, suna ta mun raddi a kalamai marasa daɗi. Wanda shi ma tsarin da na kawo, ina ƙoƙarin ganin cewa duk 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 ƙarshen wata zan dinga fitar da wasu mintunoni na program ɗina, in dinga bayani akan karatun hannun wasu da na yi. Haka zalika kuma da comment wanda suka yi a TikTok da kuma comment da suka yi a Instagram, sorry, ba Instagram ba, a YouTube. Zan fito da wannan comment ɗin in karanta na wannan watan gabaki ɗaya, tun daga kan wannan watan da muke ciki, April ɗin nan zan fara insha Allah, wannan wata na ukun da muke ciki. Zan fitar da lokaci in Allah da zan yi karatu sosai akan comments ɗin da ma mutane suka yi min, zan yi muku reply, zan kuma yi posting ɗin shi, ku je ku kalla. Karatun mu yau za mu yi magana akan star, saboda ita ma star tana magana akan al'amura daban-daban a karatun hannu. Ba mun gama karatu akan zane ba ne, zane ko da ke kusan mun gama karatu akan secondary line, ko in ce permanent line, amma a ɗauke su a matsayin secondary line. Wa ma'ana zanukan da kakan iya samu a tafin hannu, kowa yana da su. Idan kuka kalli videos yana da ni a baya, za ka ga cewa duk wannan zanukan, zanukan yara, zanukan aure, zane ke magana akan ƙaddarar rayuwa, nasarar rayuwa, arziki a rayuwa, zane ke magana akan samuwar kuɗi, hali, ɗabi'a, yanayin basiranka. Haka zalika zane da ke magana akan tafiye-tafiye. In kun lura da kyau, na yi karatu akan irin wannan, na yi bidiyo kusan 10 akan zanunnuka. To yanzu kuma mun shigo bidiyon da za mu yi magana akan alamomi. Alamomi a tafin hannu suna nan kala-kala, akwai star, akwai trijet, akwai triangle, akwai arch, haka zalika kuma akwai triset.
Suna nan su ma daban-daban, iri-iri. Yau kuma karatu namu ya faɗo akan star ne, ta inda idan ka duba hannunka zaka iya fahimtar star ɗin nan daidai da inda ina sawa, zaka iya fahimtar ina na dosa ko me nake nufi. Star tana nan kala-kala a tafin hannu, amma dai in dai star ce, zanuka guda uku suke fita da ita. Mukan kira su da vertical line mix. Alal misali, kana da wani zane ɗan ƙarami ya fito a nan, sai wani crossing, sai wani crossing, sai ba da star. Star ɗin tana iya nuna ƙafa uku ko huɗu. Idan ka samu mai irin haka mai X, shi muna kiran shi da cross ko kuma mu kira shi da X. Haka zalika kuma idan ka samu wanda ya fi wannan, mukan kira shi da star ne. Akwai kuma trijet, wanda shi kuma yana ya bambanta daban. Idan kuna bibiya na a videos ina, za ku fahimci a inda na dosa kuma ku fahimci abubuwan da nake nufi. Idan muka fara daga star, star ya take a tafin hannu? Ita star tana fita a kowane fage na hannu, kuma shi star ta kan fito ne a ƙanƙanuwa ko kuma ba ta da girma, kuma takan fita a kowane lungu da saƙo ta inda a location na tafin hannu. Idan star ta fito maka a central of the palm, a tsakiyar tafin hannunka, ba komai take nuni ba illa wanda tana magana akan bad sign. Mun aka ce bad sign a karatun tafin hannu, ma'ana wasu alamomi ne da aka gansu a tafin hannunka ake ma kallon wanda zai ɗan fuskanci 'yan wasu matsalika na rayuwa. Idan kana da wannan star ɗin na tsakiyar hannu, tana magana akan bad luck. Bad luck tana magana akan mutumin da zai kasance zai ɗan fuskanci 'yan wasu matsalika da 'yan wasu wahalalluka na rayuwa. Amma ita tana da wani magana guda ɗaya, shine har idan ka kasance mai fahimtan matsalan da kai ko mai fahimtan mistake ɗin da kai, za ka kasance mutumin kuma da zai iya dinga gyara rayuwar shi. Idan ta fito ma tsakiyar hannu kenan a figure number one. A figure number two kuma, star idan ta fito ma a sunline, me take nufi? Ita wannan tana nufin cewa ka kasance mutumin da zai kasance is very special. Bayan special, zai kasance mutum ne da yake da good luck, ma'ana mutum ne wanda ita wannan take magana zaka samu farin ciki a rayuwa, kuma zaka samu samuwar jin daɗin rayuwa. Haka zalika zaka samu high level of social status. Haka zalika tana magana zaka iya samun suna ko ka zamto mutum wanda duniya ta san shi ta fagen celebrity, ko in ce ta fagen wasanni, wasannin kwaikwayo, ko alal misali a ce wasanni da suke da alaƙa da wasannin ƙwallon ƙafa, ko misali a ce sport. Takan yi magana akan irin wannan. Haka zalika idan tana kusa da fate line, takan indicate, ko kuma idan kana da fate line, kana da star a wannan yanda figure number 2 ɗin ya fita, tana magana signing ne mai matuƙar kyau a tafin hannunka. Idan kuma ta fito maka a heartline, idan ta fita maka a heartline, wannan tana maganan cewa zaka iya fuskantar ciwo ko kuma hatsari, ko kuma mutumin da zai fuskanci injury, ma'ana ciwon da ba a yi tsammani ba, ta wajen zamantakewa ko kuma ta wajen yanayin ɗabi'an zuciyanka. Alal misali, na sha ganin mutane da irin signing ko kuma breaking na heartline, nakan gaya musu cewa gaskiya su iya fuskantar ciwon zuciya. Har ga Allah ba kwa bi na bashi rantsuwa, akwai wata baiwar Allah ta taɓa tura min da hoton hannun ƙanwarta. Ta ce ni na ma manta na taɓa karanta wa ƙanwar hannu ma. Take gaya min cewa lokacin da ka karanta a hannun ƙanwata wajen shekara ɗaya da ta wuce, ka gaya mata cewa ta canja ɗabi'an zuciyanta, ta canja yanayin yadda take sa abu a rai, za ta iya kamuwa da ciwon zuciya. A yanzu haka kuma tana da wannan ciwon zuciya. Na ce to kafin karanta tafani ne take da ciwon zuciya ko bayan na karanta? Ta ce min kafin ka karanta ba ta da ciwon zuciya. Bayan ka karanta ka bata wannan shawarar, ta kasance tana da mai ciwon zuciya. To kun ga shi ilimi ba a raina shi. In ba ka da shi, in ka ga wani mai shi, in ba za ka iya goyon baya ba, to ka sallama mishi. Idan ba za ka iya yaba ba, to ka zagi. Ko da hadisi an ce faɗi alkhairi ko kai shiru. To haka karatun yake a zahirce. To a yanzu dai baiwa Allah na tana da wannan ciwon zuciya, kuma ba ita ba, ko su da yawa da na gani ina ganin su nakan ga cewa suna da ciwon zuciya. Nakan ɗora su akan shawarwarin da bai fi ƙarfin yanayin tunanina ba. Idan ta fito a heartline, shine figure number 3, tana magana illness ko accident, ko kuma mutum zai fuskanci injury, ko kuma mutum da zai fuskanci wata matsalaka da suke da alaka da soyayya, musamman ta tsakankanin partner ɗinka. Ma'ana wacce kake so takan iya zamto ma matsala ko damuwa a tattare da rayuwarka. Bai zamto cewa kuma kowacce ba. Idan kana da shi a hannunka, zaka iya zamto cewa hakan na iya faruwa. Kuma ku sani takan iya canzawa, star ɗin nan takan iya sauyawa, ko kuma takan iya ma ɓata idan ana tafi. Idan ta fito ma kuma a heartline, shi ma tana magana yana da sauƙin ka, kana da sauƙin a heartline ɗinka, kana da sauƙin mutum da zaka iya kasancewa da zaka fuskanci trouble, musamman ta wajen aiki. Alal misali, ka kasance mai yawan gajiya, ko kuma mai yawan fuskantar wasu matsalika da suke da alaƙa da ƙwaƙwalwa, ko mai yawan ganin cewa duk abin da kai kayi shi ba daidai ba. Alal misali dai za ta iya zamto ma zaka zamto cewa mutumin da you are not intelligent, ko kuma mutum da zai kasance, ba na son dinga sa turanci, amma mutum da zaka kasance dai baka da hikima sosai, ko kuma a ce ka zamto ce matsalin mutumin da ba shi da wayewa, ko kuma mutum da yake da ƙarancin fahimtar al'amari. Haka zalika ta zuciya kuma ka dinga idan ta yanayin ɗabi'ar zuciyarka kuma ka kasance mutum mai irin son albazaranci. Idan star tana nan a heartline ɗinka kenan, a figure number 4. Idan muka shiga kuma figure number 5, Ita wannan tana maganar canjin kaddara ko canjin rayuwa. Idan ka ga star kuma kana da fate line ko kuma a jikin fate line ɗinka, tana nuna cewa akwai sauyin kaddara a tattare da kai. Haka zalika takan iya nuni cewa zaka iya fuskantar kaddaran, takan iya zuwa ma baka kaddaran, misali ka rasa 'ya'ya ko ka rasa ɗa ko kuma ka rasa iyaye, ko kuma kai idan kana da shi tun a ƙarancin shekarunka, idan ka kalli tafin hannun ka ga star ta bayyana maka, ko kuma kika kalli tafin hannun ɗanki kika ga star ta iya bayyana mishi a wannan inda nake magana, figure number 5, takan iya nuni cewa zai iya rasa iyayensa, ko kuma shi karan kansa ya iya rasa kansa, ko kuma a ce misalin ka girma kana da yara, kakan iya rasa ɗanka ko kuma ‘ya'yanka alal misali, takan iya nuna haka. Idan kuma ba ta daga jikin fate line ɗin naka, ta kasance tana daga gefe amma kuma kusa da fate line ɗin naka, takan iya magana achievement a wajen aiki. Idan kana aiki kina, takan iya zamto ma misali zane da ke magana akan samuwar nasara ko cimma nasara a rayuwa. Haka zalika zaka kasance mutumin da yake da good management, musamman ma a ce kai shugaba ne, aka kasance mutum mai tafiyar da shugabanci sosai yadda ya kamata. Idan kuma ta fito maka a lifeline ɗinka, wannan ba kuma take magana ba illa ka iya fuskantar physical problem, wanda ana ganin ka za ga cewa ka samu damuwa wanda yake da alaƙa da physical, ina ma in ma ciwon da ake gani, in ma wani abu dai makamancin dai physical problem, abun da take magana kenan. Idan kuma lifeline ɗin naka ya ɗan break kuma akwai star a jikin wannan gurin, yana magana serious disease wanda is better you have to be very careful. Ba na son yi turanci, to ka riga dai kiyayewa. So idan muka shiga month of lunar, mun ga a baya ina yawan cewa month of moon, yanzu na kawo ina yawan cewa month of lunar. China sukan yi amfani da lunar ne a matsayin moon, amma ko ba komai da lunar ɗin da moon ɗin tafiyan su ɗaya, ana kiran su da moon. Figure number 7, idan star ta fito maka a inda moon take, tana maganan cewa zaka kasance mutum mai talent. Haka zalika zaka kasance mutum da is very intelligent. Haka zalika zaka kasance mutum mai fahimtan abu, mai fahimta. Haka zalika zaka kasance mutum mai wasu baiwawaki na musamman a rayuwa. Haka zalika zaka kasance mutum mai cimma burin duk abin da ka tsara. Haka zalika ka kasance mutumin da zai iya samun shahara a duk wani professional skills. Alal misali a ce fagen academic, misali fagen ilimi, ko kuma a ce fagen artists, misali zane-zane, tsare-tsare, rubuce-rubuce, harkan da suke da alaƙa da drama da sauransu, duk zaka iya zama musamman mutum na musamman a irin wa'innan guraren idan star ta fito maka a month of lunar ɗinka. Tana representing haka, kuma duniya za ta san ka ko kuma a ce duniya za ta ji ka. Below the index finger, musamman a ce tana ƙasan da yatsanka na nuni, wannan tana magana happy marriage line ne na ɗaya kenan. Bayan tana magana happy marriage line, tana magana akan signing mai magana akan samuwar nasarar rayuwa sosai. Haka zalika tana magana akan samun galaba na rayuwa, musamman a fagen tafiyar da tunani mai kyau da kuma fagen tafiyar da shugabanci. Idan ka kasance shugaba, kai zai wuya ma kana da star a Jupiter ɗinka, ko in ce ƙasa da wannan yatsan, baka zamto shugaba ko jagora ba, ko da a fagen siyasa ne. Wasu akan ga alamar siyasa a tafin hannunsu, kuma akan ga alamar mutum zai iya shahara. Na ga haka a hannun mutane da yawa. Wani ma ba karanta, wani ma haka yayi a matsayin shi ɗan siyasa, na ɗaga hannu. Idan na duba da hannun shi da kyau, nakan iya ganin cewa eh, tabbas wannan zai iya cin galaba a siyasar da yake. Kuma aka san haka ne, iya cewa to Allah ya taimaka. Idan kuma middle finger ne fa, middle finger shine wannan, muna kiran nan wajen kuma da Saturn. Wannan takan yi magana akan Allah ya albarkace ka da career mai kyau, haka zalika da kuma achievement mai kyau na rayuwa. Idan kuma star ɗin ta kasance tana sama da fate line ɗinka, saboda fate line nan yake lura, ko kuma tana da branches da fate line ɗinka, haka yana indicating cewa zaka zamto mutum mai achievement, ma'ana mutum mai cimma nasara na rayuwa. Haka zalika star a Saturn tana maganan cewa zaka kasance mutumin da idan ita kaɗai ne baka da fate line kenan, alal misali, za ka kasance mutumin da zai ɗan fuskanci matsalolika a society. Alal misali a ce a unguwanninka ko a yankin da kake, ga zamto cewa mutumin dai da sai a hankali ba a ta kai, ko kuma a zamto cewa dai baka jin daɗin zama cikin mutane. Haka zalika tana maganar cewa idan ka tsufa ko kuma idan ka ɗauki dogon lokaci a rayuwa, za ka kasance mutumin da zai zama lonely, yana cikin loneliness, alal misali a ce cikin kaɗaici. Below the ring finger kuma shine wannan yatsan kenan, ma'ana muna kiran shi da sun. Idan ta kasance tana ƙarƙashin sun, Apollo kenan, zaka kasance mutum mai samuwar special talent, ma'ana mutum mai hikima na musamman. Haka zalika tana magana mutum da zai kasance ya samu arziki ba tare da tsammani ba, ma'ana irin mutanen da su ma Allah dare ɗaya kan yi bature. Haka zalika kasance mutumin da yake da cimma nasarar rayuwa, musamman bayan ya aure. Ita ma tana nuna cewa wacce ka aura tana da irin wannan, kakan iya samun nasara ta sanadiyyanta bayan auren ku. Bugu da ƙari kuma tana magana akan mutumin da zai samu nasara sosai tare da zamantakewan auren shi.
Haka zalika tana magana mutum da zai iya samun ɗaukaka da kuma mutumin da zai iya samun arziki ba dan ba ta sanadiyyar harkar da ke da alaƙa da artist ko kuma ta sanadiyyar abin da ya ƙirƙira ko kuma abin da ya haɗa daga hannunsa. Abin da take nuni kenan. Idan kuma ta kasance tana little finger ɗinka, ma'ana yatsanka na ƙarshe, ya kasance mutum mai hikima, mai tunani na musamman, ko kuma a ce mutum mai hikima sosai. Haka zalika tana magana akan mutumin da zai kasance zai samu arziki cikin sauƙi, kuma ko wanda kake tare da shi ya iya zamto masu samuwar arziki idan shi yana da irin shi a wannan gurin. Ko da matarka tana da irin star a wannan yatsan ka wajen ƙarshen nan, za ta iya kasancewa mutum za ta iya zamto masu samuwar arziki. Idan kuma X ne kuma matsala ne a aure. Idan kuma star ne, tana magana samuwar arziki ne ko hanyar samun arziki. Za ka kasance mutum mai hikima da fasahar iya surutu ko a ce iya magana. Ko da a yanki ne wanda ya fi iya kowa iya magana, ake ga cewa akwai alamuka da a tafin hannun za ka iya gane cewa wannan mutum ne wanda zai iya zamto shahararre ta sakamakon baiwan da Allah ya mishi na iya magana. A nan na kawo ƙarshen bidiyon nawa. Idan yau ka fara zuwa, kai liking, ka subscribe, za ka danna alamar ƙararrawa. Idan a TikTok ka ga bidiyon kuma, kai liking, kai share, kai following. Ina yin video, live video duk ƙarfe 10 insha Allah daga yanzu har zuwa illa masha Allah, ƙarfe 10 dare zuwa 12 dare. Amma ka sani ba wai ina yin live bidiyon kullum kullum ba ne, lokaci zuwa bayan lokaci. Kuma muna karatu akan abin da ya ƙunshi karatun fuska, akan abin da ya ƙunshi karatun burji, akan abin da ya ƙunshi karatun tauraron Allah, da kuma abin da ya ƙunshi karatun tafin hannu. A iya na yan gutuwar baiwar tamu take nan, abin da wasu suke nema kenan, kuma abin da wasu suke zagi kenan. Dama ka duniya take, zaka shekara kana zagi na ba zai taɓa bani bata mu rai ba ko in ji hau sakamakon wanda ya fi ni daraja a rayuwar duniya ma ya sha zagi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.